Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Rusuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rantsar da sabon alƙalin alƙalai na Najeriya. Jami'an tsaron DSS sun kuɓutar da wasu matasa sama da 20 a Filato yayin da aka tilasta musu komawa Kiristoci. Kwamandan ƙungiyar tsaro da sa kai ya rufe ofishin hukumar na faɗin ƙananan hukumomin jihar Neja. Gwamnan jihar Imo ya buƙaci 'yan bindiga su ajiye makamansu tare da miƙa wuya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau Litinin 27 ga watan Zulƙida shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya rantsar da Olukayode Ariwoola a matsayin alƙalin alƙalai na ƙasa. An rantsar da Olukayode a matsayin alƙalin alƙalai na riƙo bayan ajiye aikin da tsohon alƙalin alƙalai na ƙasa Tanko Muhammad ya yi. Sabon alƙalin alƙalan na ƙasa ya yi alwashin gudanar da aikinsa da gaskiya tare da tabbatar da adalci a tsakanin al'umma. Sabon alƙalin alƙalai zai kasance ba na riƙo ba har sai an aike da sunansa gaban Majalisar Dattawa ta ƙasa domin tantance shi. Sannan ya tabbatar da cewa zai yi aiki da kundin tsarin mulkin Najeriya tare da bin dokokin da aka tsara a cikinsa. Sabon alƙalin alƙalan ɗan asalin jihar Oyo ya fara aiki nan take bayan rantsar da shi da aka yi a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ƙungiyar Malaman Larabci ta Addinin Musulunci ta Najeriya (NATALS) ta buƙaci cibiyoyin ilimi a faɗin Najeriya da su mutunta hukuncin da kotun alƙali ta yanke kan amfani da hijabi a makarantu. A ranar 17 ga watan Yuli ne Kotun Ƙoli ta amince da sanya hijabi ga ɗalibai mata Musulmai a faɗin makarantun jihar Legas. Kotun ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da gwamnatin jihar Legas ta shigar, sannan ta tabbatar da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke a baya, inda ta ce haramta hijabi na nuna wariya ga ɗalibai Musulmai a jihar. A cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar bayan taronta da kwamitin zartarwa na ƙasa Jami'ar Fountain, Osogbo a jihar Osun, ta buƙaci mahukuntan makarantu da su mutunta 'yancin ɗalibai mata Musulmai da suka zaɓi sanya hijabi a makarantu. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Farfesa Musa Adesina Abu Abdulrahim, shugaban ƙungiyar, da Dr. Muhammad Sharif, sakatare a ƙungiyar. Malaman sun nuna damuwarsu kan yadda kalaman wasu ƙungiyoyin addini a ƙasar ke barazana ga zaman lafiya da ci gaban Najeriya. Sannan sun bayyana sakacin ɗaukar malaman Larabci da na Islamiyya a makarantun firamare da sakandare, musamman a jihohin kudu maso yamma, a matsayin abin damuwa. Haka kuma ƙungiyar ta buƙaci gwamnati a dukkan matakai da ta ɗauki malaman Larabci da ilimin addinin Musulunci domin koyar da matasan Najeriya ilimin addini da na ɗabi'a, inda suka ce hakan zai taimaka wajen rage 'yan fashi, cin hanci, sace-sace da rashawa. Haka kuma ƙungiyar ta buƙaci gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen kawo ƙarshen rashin tsaro. Sannan sun buƙaci Musulmi masu hannu da shuni da su yi amfani da dukiyoyinsu yadda ya kamata domin ci gaban ɗan adam, musamman a fannin Larabci da na addinin Musulunci a makarantu. Jami'an tsaron farin kaya DSS sun kai sumame wani gida da ke unguwar Tudun Wada a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Filato. Jami'an tsaron sun samu nasarar ceto matasa 21 da suka haɗa da almajirai. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam (JNI), yayin da take tabbatar da faruwar lamarin, ta shaidawa jaridar Daily Trust cewa waɗanda aka ceto sun shaidawa ƙungiyar a lokacin da aka yi musu tambayoyi cewa an kawo su gidan ta ƙarfi kuma suka koma Kiristanci. Babban sakataren cocin Evangelical Winning All ECWA, Rabaran Yunusa Nmadu, ya ce gidan da jami'an DSS suka kai wa sumame ba abin da ake zargin da aikatawa yake ba. Ya musanta cewa ana amfani da gidan ne wajen canzawa mutane addini. Rahotanni sun tabbatar da cewa jami'an DSS sun kai sumame gidan ne a ranar 14 ga watan Yuni, inda suka ƙwato waɗanda aka kwashe da waɗanda aka sace da aka kwashe su Jos daga wata jihar. Sumamen da aka kai gidan, a cewar daraktan ƙungiyar agaji ta JNI reshen jihar Filato kuma babban jami'in tsaro na babban masallacin Jos, Ɗanjuma Khalid, ya zo ne bayan da ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa mai suna Abdulrahman Usaini, wanda ya tsere daga gidan ya kawo rahoton cewa an kama su, ya zauna a gidan har tsawon wata 8. Abdulrahman, wanda ɗan asalin Azare ne a jihar Bauchi, ya ce an kai shi garin Gombe domin yin karatun Alƙur'ani, daga nan aka kai shi cocin ECWA da ke Jos kuma aka tilasta musu sauya addininsu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Twitter @mmatashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko lambar waya ko turo da saƙo kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kwamandan rundunar 'yan banga na jihar Neja, Nasir Muhammad Manta, ya ba da umarnin rufe dukkan ofisoshin hukumar da ke faɗin jihar. Hakan ya biyo bayan kama shi tare da tare shi da 'yan sanda suka yi bisa umarnin kwamishinan 'yan sanda Monday Bala Kuryas. Manta ya shaidawa cewa an kama shi ne sakamakon kama wasu ɓata gari da suka addabi mutane da rashin zaman lafiya a Minna, babban birnin jihar. Ya yi zargin cewa iyayen wasu ɓata gari ne da ya kama suka kai shi ga kwamishinan 'yan sanda, wanda ya bayar da umarnin tsare shi bayan sun ci zarafinsa a bainar jama'a. Manta ya ce bayan ɗaukarsa da gwamnatin jihar ta yi, ba a biya su albashi ba, amma har yanzu suna aikinsu. Ya ce a cikinsu babu wanda ke samun albashi, kuma duk lokacin da suka kama ɓata gari suna miƙa su ga 'yan sanda, ba wai suna ɗaukar mataki da kansu ba. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Wasiu Abiodun, ya tabbatar da lamarin. Kwamishinan Tsaro na cikin gida na jihar Emmanuel Umar a watan Disambar shekarar da ta gabata ya ce Gwamna Abubakar Sani Bello ya amince da dokar 'yan banga ne domin bunƙasa ayyuka da rundunar da kuma ƙarfafa tsaro a jihar. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma na jihar Imo ya ba 'yan bindiga da suka hana zaman lafiya wa'adin kwanaki 10 su miƙa wuya. Gwamna Uzodinma ya shawarci 'yan bindigan su bar dazukan jihar kuma su miƙa wuya tare da damƙa makamansu ga sarakunan gargajiya don a yafe musu. Da yake jawabi ga manema labarai a Owerri, gwamnan ya ce jihar Imo za ta karɓi baƙuncin bikin shekara-shekara na sojojin Najeriya daga 30 ga watan Yuni zuwa 6 ga watan Yuli. A cewarsa, aƙalla dakarun tsaro 10,000 ne daga hukumar sojojin ƙasa da na sama da na ruwa da kuma 'yan sanda za su halarci bikin. Gwamnan ya ƙara da cewa jihar Imo za ta karɓi sabbin kayan aikin jami'an tsaro waɗanda za a yi amfani da su wajen tsare 'yan bindiga a wuraren da suka ɓuya cikin dazuka daban-daban a faɗin jihar. Uzodinma ya ce Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda aka yi tsammanin zai buɗe bikin a ranar ta sojoji, ya zaɓi ranakun 12 da 13 ga watan Yuli domin buɗewa da wasu ayyuka. A cewar gwamnan, Shugaba Buhari zai buɗe hanyoyin Owerri-Orlu da Owerri-Okigwe, kana ya ƙaddamar da fara aikin hanyar Owerri-Mbaise-Umuahia daga hukumar kashe gobara ta hanyar Orlu-Okako. Jami'an 'yan sandan jihar Delta sun kama wani mutum mai shekaru 33, Mr. Bold Blessing Gabriel, a kan amfani da zarto wajen sare kan ɗansa mai shekaru 1 don yin asirin kuɗi. Jibril, wanda ya kashe ɗan nasa mai suna Godspower a jeji a garin Benin a jihar Edo, ya binne kan mamacin a kusa da wata bishiyar kwakwa sannan ya jefar da gawar. Rahotanni sun nuna cewa mai laifin ya ce ya kashe yaron ne saboda ya yi mafarki cewa idan ya aikata hakan sannan ya shafe kansa da jinin zai yi kuɗi. Kakakin 'yan sandan jihar Delta, Mr. Bright Edafe, wanda ya tabbatar da lamarin a cikin wata sanarwa, ya ce an kama Gabriel ne bayan matarsa ta gano ɓatan da ɗan nata sannan ta kai rahoto cewa tana zargin mijin nata. Wanda ake zargin ya kuma bayyana cewa ya kashe yaron ne saboda ya yi mafarki inda ya ga wani mutum wanda ya faɗa masa cewa idan ya kashe yaron sannan ya gogi jininsa a kansa zai zama mai kuɗi. Tuni 'yan sandan suka tsare wanda ake zargin tare da fara bincike a kansa, kuma da zarar sun kammala za a miƙa shi gaban kotu domin yi masa hukunci. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran ne ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada ni da ku, Yahaya Bala Fage, ni da na karanto, Amina Tahir Muhammad Rasuwa, nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.